Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Sai mai hular ƙarfe ta maka ta da ƙasa. Ilela ta baje tana numfarfashi, ta kasa miƙewa. Mai hular ƙarfe ta sunkuyo da fuskarta daidai kanta Ilela ta ce, "Bambanci na da ke ya bayyana. Daga yanzu babu sauran gardama a tsakanin ina da ke. Tashi mu ci gaba da tafiya." Tana gama faɗin haka sai ta miƙa Ilela hannu ta kama ta tashe ta tsaye. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, sai duk sauran abokanan tafiyarsa tara suka kunna fitilun itatuwa, sannan suka haye kan dawakansu suka ci gaba da tafiya domin isa dajin Hairu Salas. Sai da suka shafe sa'a ɗaya cif suna tafiya sannan suka iso farkon dajin Hairu Salas. Dama mai wular ƙarfe ce akan gaba, sai ta jalin zamun dokinta ta tsaya cak, ta dubi cikin dajin iya hangenta, kuma ta dubi dama da hagun dajin ta yi nazari. Kawai sai ta sauka daga kan dokinta ta ɗaure shi a jikin bishiya, sannan ta zare takwabinta kuma ta riƙo garkuwarta. Bayan ta yar da fitilar icen da ke hannunta, kawai sai ta kunna kai zuwa cikin dajin. Ko da ganin haka sai su masu Ilela suka yi koyi da ita, suka bi ta da sauri. Duk da cewa dare ne akwai duhu, amma sai gashi suna tafiya tamkar suna iya ganin gabansu. Amma a zahirin gaskiya ba sa ganin komai, sai dai suna taka sawayensu ne a hankali yadda ba a jin motsi, kuma suna amfani da kunnuwansu domin jin duk wani motsi a cikin dajin. Bishan mamaki suka shafe kusan daƙiƙa 170 suna tafiya ba su ga komai ko kowa ba. Kwatsam sai suka ga wani ƙaton fili wanda aka share shi sarai, ko ciyawa ɗaya babu, kuma babu bishiyoyi da duwatsu a wajen. Suna isowa wannan wuri sai kuwa suka ga an kewaye su da fitilun itatuwa birjit ba adadi. Dakarun su mame ne riƙe da waɗannan fitilun itatuwa. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai jikinsu Ilela ya yi sanyi. Kawai sai suka zubar da makamansu suka ɗaga hannayensu sama. Nan aka fara kallon kallo tsakaninsu da dakarun su mame ba tare da mutum ɗaya ya yi motsi ba. Daga can sai dakarun su mame suka dare daga tsakiyarsu suka ba da hanya. Sai ga shugabansu narkeken ƙato ya ƙaraso, yana sanye da wata baƙar falmarar da wando buji, kuma ya taho wani zabgegen barandami ne akan kafaɗarsa. Takalmin ƙafarsa dogo ne iya gwiwa, kuma na fata ne mai ɗaure-ɗaure. Yana da ƙaton gashin baki, kuma fuskarsa faffaɗa ce, sannan idanuwansa ƙwala-ƙwala ne masu ban tsoro. Sai da wannan narkeken mutum ya iso dab da su Ilela, sannan ya tsaya cak ya ƙare musu kallo duk su tara. Kawai sai ya bushe da dariyar mugunta ce, "Ya ku waɗannan wakilai na sarkin Misira, akan wacce buƙata ce kuka shigo cikin dajin Harin Salas? Shin kun san irin haɗarin da ke cikin wannan daji? Shin kun zo ne ku kawar da mu, ko kuma kun zo ne ku tafi da Yarima Ansar, ɗan uwan sarki Marhat?" Har mai hular ƙarfe ta buɗi baki za ta yi magana, sai Ilela ta yi wuf ta tarin fashinta ta ce, "Mun zo neman Yarima Ansar, idan yana hannunku ku bamu shi tun kafin ranku ya ɓaci, idan kuma baya hannunku ku gaya mana inda za mu same shi, kada ku yi mana ƙarya, ku yaudare mu." Sa'ad da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai tsoro ko ya kama abokanan tafiyarta, jikinsu ya kama kyarma, hatta ita kanta mai hular ƙarfe kuwa tsorata ta yi. Su ko dakarun su mame mamaki ne ya kama su, aka rasa wanda zai ce ƙala saboda jira ake yi a ji hukuncin da shugaba zai zartar a kanta. Shi ko shugaban dakaru ƙorawa Ilela idanu yayi har izuwa tsawon wasu ‘'yan daƙiƙu, sannan kuma sai ya taƙarƙare ya bushe da dariya. Lokaci guda ya murtuke fuska, ya dubi Ilela, kuma ya dubi abokanan tafiyanta gaba ɗayansu, sannan ya fara tafi. Yana fara tafi sai su ma yaransa suka fara tafi, sai da ya daina tafin sannan su ma yaransa suka daina tafin. Shugaban ya ce, "Wannan yarinya mai da karkiyar zuciya, Haka kin burge ni, domin ban taɓa haɗuwa da mace mara tsoro kamar ki ba, amma yau zan ga abin da kike taƙama da shi, kuma sannan zan ga ƙarshen rashin kunyarki. Da farko dai ina mai sanar da ku cewa a cikin wannan dajin akwai rukunin dakarun sumame guda shida, mu ne rukuni na farko, kuma mu ne muka je bayan garinku muka sato Yarima Ansar. A halin yanzu baya hannunmu, mun sayar da shi da rukuni na biyu akan farashin dinare 800,000. Idan kuma kuna buƙatar sa, sai dai ku ƙarasa rukuni na biyu. Yau kwana 3 kenan da siyar musu da shi. To amma mu ya za ku yi da mu kafin ku ƙarasa gare su? Shin za ku hukunta mu ne bisa laifin da muka yi muku, ko kuma za mu hukunta ku ne bisa laifin da rashin kunyar da abokiyar tafiyar ku ta yi mana? Carab sai Ilela ta sake duban shugaban dakaru ta ce, Mu muna buƙatar Yarima Ansar ne kawai a raye cikin ƙoshin lafiya ba tare da mun zubar da ɗigon jinin ɗayanku ba. Amma tun da kuna tunanin mun muku rashin kunya, ai babu wani abu. Abu ne mai sauƙi ku warware wannan matsalar. Ni da kai mu gwabza yaƙi yanzu, idan ba samu sa'ar halaka ni ba a cikin rabin sa'a, za ku bar mu mu wuce gaba zuwa rukunin dakarun sumame na biyu. Idan kuma ni ce na samu nasarar halaka ka, to gaba ɗaya yaranka za su zama yarana, za su bi umarnina, kuma za su bi mu zuwa rukuni na gaba. Sa'ad da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai sauran abokanan tafiyarta suka firgita ainun fiye da ko da yaushe. Mai hular ƙarfe ta matso dab da ita, ta yi mata raɗa a kunne, ta ce, "Wai shin ke wacce irin wawuya ce, mara lissafi da tunani, ki dubi wannan narkeken ƙaton da ya ninka ki so biyu a girma, ki ce za ki gwabza da shi? Daga ganin kura, kin san za ta ci mutum, dole ne ya zamana gwarzon mayaƙi. Ni kaina baki iya da ni ba, ballantana shi? Wannan wanne irin wauta ne da ganganci da kika yi mana?" Yayin da Ilela ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi, sannan ita ma ta yi wa mai hular ƙarfe raɗa. Kada ki manta cewa ɗazu ‘'yar ƙashi muka yi, muka gwada, ni da ke, yanzu yaƙi za mu yi da makami, ni da shi. Zan nuna muku abin da nake da shi na jarumta. Kawai ku zuba min ido ku sha kallo, za ku yi mamaki. Al'amarin dakarun sumame tare da yaransa mamaki ne ya sake turnuƙe su bisa jin abin da Ilela ta faɗa cewar ta amince ta gwabza yaƙi da shi na tsawon rabin sa'a, idan ta yi nasara yaransa sun zama nata. Sai da shugaban dakarun ya yi shiru tsawon daƙiƙa 100 yana tunani da wasu wasi a cikin zuciyarsa bisa sharaɗin da ta zo masa da shi. Abu na farko dai abin kunya ne ya ce ya ƙi karɓar tayinta a matsayinsa na babban mayaƙi kuma gwarzon namiji da ya shafe shekaru da yawa yana ƙarewa mazaje ruhin numfashinsu. Ya za a yi a ce ya mace ƙarama kamar wannan zan kasa tararta da yaƙi? Abu na biyu shine masu iya magana sun ce idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to fa ya tabbatar ya taka hoge. Babu mamaki yarinyar nan akwai abin da ta taka, shi ya sa ta tare a rada daga. Amma dai koma mai ta taka take kuma takama da shi, ta yi wa kanta ganganci, domin dole na yi mata mugun kisan gilla. Lokacin da shugaban dakaru ya gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya sauke wannan katon barandami daga kafaɗarsa, sannan ya gyara tsayuwarsa, ya kuma tale kafafuwansa, sannan ya fito Ilela da hannunsa, ya kira ta ta taho. Maimakon ta taho, sai ita ma ta ɗauko takwabinta da garkuwarta, ta jinjina a hannunta, kuma ta gyara tsayuwarta, sannan kuma ita ma ta ya fito shi da hannu, ta ce ya taho. Abin da ya fusata shugaban dakarun kenan, saboda hakan yana nufin reni a gare shi matuƙa. Saboda tsananin fushi sai fuskarsa ta fara yatsinewa, kawai sai ya falfalo da gudu zuwa kan Ilela cikin mugun nufi da niyyar kawai ya kafta mata sara a kafaɗa domin ya tsarga gangar jikinta gida biyu. Don haka da dukkanin ƙarfinsa ya taho, ya kawo mata wani mummunan sara cikin baƙin zafin nama ta kauce. Saran nasa Ya lima sarin nasa ya zama na banza, kuma barandamin nasa ya lime cikin ƙasa. Kafin ya zaro barandamin, ina tuni Ilaila ta kai masa sara da takwabinta da nufin ta sare masa kai cikin baƙin zafin nama. Ya ja da baya, amma duk cikin baƙin zafin nama ya ja da baya, amma duk da haka sai da takwabin tata ta sharci kumatunsa kaɗan, take wajen ya ɗan dare, jini ya zubo. Ciki matuƙar mamaki ya shafi kumatunsa. Ya ga jini, sa'ad da ya ga jini, sai gaba ɗayansa ya cika da mamaki. Kowa ya mamaki a wajen, har yaransa, musamman ma mai hular ƙarfe. Ashe dai yarinyar nan da gaske take faɗa mini. Lokacin da shugaban dakarun sumame ya shafo jinin a kumatunsa, ya ga Ilaila ta samu nasarar yi masa rauni a karo na farko na gumurzun da suka yi, sai ya fusata ainun, sai ya ɗaga hannunsa sama, take ɗaya daga cikin yaransa ya jeho masa garkuwa ya tafe ta. Saboda ya fahimci cewa lallai wannan yarinyar ba kan wallasa ba ce. Kawai sai ya wangame bakinsa, ya yi wani irin kururuwa mai matuƙar firgitarwa, sannan ya sake rugowa zuwa kan Ilela. A karo na biyu, sai suka rugunsume da azababban yaƙi. Cikin juriya da bajinta ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka. Cikin zafin nama, ƙwarewa da jarumtaka ta ban mamaki. Duk sa'ad da ya kawo mata sara ta kare da garkuwarta, sai ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta saboda ƙarfin saran nasa. Sannan ta miƙe tsaye su ci gaba da kai wa junan sari. Nan fa ƙarar haɗuwar makamansu ta cika dajin gaba ɗaya. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna yin wannan baƙin gumurzu, amma ɗayansu bai samu nasarar sarau ɗayansu ba, kuma ko alamar gajiya babu a jikinsu. Kowannensu tamkar ma yanzu ya fara. Hakan ne ya sa kowanne ɓangare hankalinsu ya tashi, saboda koyaya ɗayansu ya yi kuskure za a iya yin masa kisan farat ɗaya. Ana cikin wannan hali ne shugaban dakaru ya shammaci Ilela, ya nuna mata daɗewa a sanin makama, ya felle ƙafafuwanta ta faɗi ƙasa. Kafin ta miƙe ya kawo mata ya kawo wata ya ka cinyarta wani irin sara. Cikin hanzari ta janye ƙafarta, amma duk da haka sai da barandamin ya keta wandon da ke jikinta ya kuma yanki tsokar cinyarta. Take wurin ya dare, jini ya feshi. Ilela ta kurma wani ihu sakamakon zafin da ta ji, amma kafin ta je ƙasa sai ta miƙe tamkar mazari. Kawai sai gani aka ta yi sama ta shallake shugaban dakarun. Kafin ya juyo ya fuskance ta, ta yunƙura ta yi masa wani sara a gadon bayansa. Aikuwa sai shi ma ya kurma uban ihu a lokacin da bayan nasa ya dare da jini, ya yi feshi, sai da yi taga-taga kamar zai faɗi, sannan ya daki. Ya tsaya a tsaye a lokacin da tuni Ilaila ta duro ƙasa bisa ƙafafuwanta, kawai sai ta cire baƙin ƙyalle da ke jikinta ta ɗaure rawanin cinyar ta tamau. Ko da ganin abin da ke faruwa, sai wasu yaran shugabannin dakarun suka zare takubba suka yunƙura za su afkawa Ilaila, amma sai shugabannin dakarun ya yi musu tsawa suka tsaya. Nan take aka sawa shugaban dakarun magani akan raunin gadon bayansa, kuma aka ɗaure bayan tamau don tsaida jini. Kawai sai ya dubi Ilela ya ce, cikin murmushi ya ce, "Tabbas, ke ta musamman ce, na yarda kin fi ni iya yaƙi, yanzu za ku iya ci gaba da tafiya izuwa rukuni na biyu domin karɓo Yarima Ansar, amma ina mai baki shawara kada ki sake irin wannan gangancin domin rukuni na gaba sun fi mu haɗari."